Kowa kace waye Ɗan Juma Faya, ai an san mu ne muka bar dukiyanmu, muka bar yara. Lokacin wallahi mutum ba zai kwana a gidansa ba, sai in ma zai kwana a gidansa sai akan soro zai kwana, saboda bala'in cewa a wannan lokacin yaya ɗan talaka zai zo ya ce shi wani abu ne. Mu nan mu ne tsatsakin NEPU. Aminu Sudawa ina ɗinkinsa, aka zo aka kama shi, shi ma aka ja shi aka kashe shi a ƙasa, a ƙasa a ja aka dinka yi. Amma nefan nan kullum kaman ƙara ta ake. Amma daga ƙarshe mu muna cikin wa'anda suka zo suke gadin Malam Aminu. Kullum sai an cika Sudawa an tsare shi, domin koyaushe NPC za su iya shigo mana.
To tsarewar da kuke kwana ake a gida?
Kwana za a yi sai da gari ya waye kowa ya tafi unguwarsu. Sunana Ɗan Juma Adamu Akwa, wannan aka haife shi a unguwa Akwa, unguwar da shi Malam Aminu ya yi aurensa na farko. Saboda haka ni ɗinnan sai na zama lokacin PRP, sai na zama ma'ajin jam'iyya na PRP Kano da Jigawa. Kuma yanzu da lokaci itaho itaho kuma dama mun ce mun rizanin tun da Allah ya karɓi shugaban namu. To sai muka ga cewa abin da ya ɗora gwanda mu daɗa bi dai a tabbatar da cewa alherin da ya kawo, domin ba ƙaramin alheri Malam Aminu ya kawo ba. Sannan duniya tana cikin wahala da ƙunci, ana cikin fatara da rashin babu. Hukumomi suka dinka takura mutane da sha'anin haraji, kuma masu kiwo suka dinka takura musu da cewar sai sun ba da jangali, ma'ana sai sun ibi wani abu daga cikin kiwonsu an ba hukuma.
Menene ya ja hankalin Malam Aminu Kano ya shigo siyasar makanta yana matsayin malamin makaranta?
To ai shi Malam Aminu Kano dama tun ma kafin ya rabu da makaranta ina ɗalibi, yana Bauchi da su Sa'adu Zungur da sauran shi wannan shugaban ƙasan Tafawa Ɓalewa, duk guri ɗaya suka yi karatu. Saboda haka wannan ilimi da Allah ya ba su suka dinga ɗaukan cewar ya za su su buɗe kulab, ya za su yi kaza kaza, suka dinga yi. Kuma alhamdulillahi bayan haka shi Malam Aminu a cikakken tarihinsa duk sanda izo Kano zai tara na ƙasa da shi irin su Mai Tamasila da sauran wa'anna suka ɗan samu suka yi karatun, kuma ice a buɗe kulab, a yi kaza, a yi kaza, a yi kaza. To kuma daga baya ma Allah ya sa ya gama karatun kuma ya zo Kano, sarkin Kano na wancan lokacin Abdullahi Bayero kenan, da mu a lokacinsa aka haife mu. Saboda haka Abdullahi Bayero ya ce to shi wannan yaron yaya ike ciki, me zai yi? Aka ce gashi nan ya gama karatu da sauransa. Ya ce don Allah a ɗauke shi a kai shi wani guri, kada a bar masa a Kano, saboda irin tsare-tsaren da aka zo na zamani su kuma ba daga zamani suke ba. Saboda haka sai Allah ya kai shi can ƙasar Sokoto. Saboda haka sai ya zama malamin, ya zama shugaban makarantar da aka kai shi. Saboda haka ana nan ana yi, ana yi, to shikenan sai aka fito da wani tsari na tafiya na neman a ba da mulkin kai. A ba da mulkin kai. To a wannan lokacin ne shi Malam Aminu ya daɗa shiga cikin tafiyar gwagwarmaya ta neman 'yanci. Sai aka zo 'Yan bokonmu sai suka zo suka haɗa, sai aka ce a buɗe wani tafiya ta yanda za a yi a tunkari mulkin Turawan nan. Saboda haka sai aka kafa, sai suka zo suka kafa wani society ana ce man NEPO. To wannan NEPOn ita ce ta dinka gwagwarmaya. Daga baya sai aka zo aka kafa su Sardauna, suka zo su kuma ma suka kafa NPC. Da suka kafa NPC, saboda haka to su kuma su ne suka zama su ne shugabannin ƙasa. Tafawa Ɓalewa ina firaminista, shi kuma yana zama gwamnan firimiyan Arewa. Saboda haka sai i zama na cewar sun kafa jam'iyya, mu kuma a nan Kano an zo an kafa jam'iyya wacce wannan jam'iyya ita ce ta dinka fatin na cewar lalle lalle jam'iyyar nan tamu ita ce ta dace da gwagwarmaya da Turawa, tun da su wa'ancan suna ɗan bakin tafiyar, tun da Turawan ba su tafi sun ban mana ba. To wannan al'amura sai i zama na cewa wani abu mai zafi a gurin masu mulkin ƙasa. Masu mulkin ƙasa. Don haka sai i zama na cewa ita wannan tafiyar sai ta zama na cewar an zo an samu mutane a Kano wanda suka yi jimirin su buɗe jam'iyyar ma sosai a yi ta. Ita ce NEPU. Ita ce NEPA. Akwai a Fage, dandalin Fage, gidan Abba Mai Kwaru. Aka zo aka buɗe wannan ƙungiya wacce take ta NEPU. To lokacin da za a zo a tabbatar da ita, a Sabon Gari aka je aka tabbatar da ita. To wannan ake magana sun kafa NEPU su ne kaman haka: Malam Abba ɗan Mai Kwaru, sai Malam Abba, sai Malam Bala, sai
Malam manaja ko?
Yawa, Baballiya ne manaja, sai Malam Abdul Kadir ɗan Jaji, sai Malam Mudi Sipikin, sai Malam Bello Ijamu, sai Malam Magaji Ɗan Batta, sai Malam Musa Nkawulaha, sai Malam Sani Darma. Wa'annan su ne adadin mutanen da Allah ya kai su Sabon Gari. Shi Bello Ojamu shi ne mai masaukin bakinsu a nan. Sai Allah ya kawo ranar ruwa ya sauka. To duk sauran mimbobin ba wannan Allah ya kai su gurin sai shi, sai su. Saboda haka su ne suka tabbatar da NEPU. Shi kuma Malam Abba ɗan Mai Kwaru, shi mutum ne wannan ike Fage. Fage suna nan a rumfarsu, za su haɗu manya kamansu. Shi katon mutum ne shi Abba ɗan Mai Kwaru. Shi ne asalin maganan NEPU. Amma mu iyayenmu ai su ne gaba a cikin tafiya. Iyayenmu irin su Inuwa Akwa su ne a kan gaba a cikin tafiyar, da su irin su Tanko Yakasai, da irin su Sani Gule. Saboda haka dai aƙalla dai NEPU an yi jihadi, an yi duk abin irin abin da ya kamata a yi, tun da sai da ta kai wallahi mutum ba zai kwana a gidansa ba, sai in ma zai kwana a gidansa sai a kan soro zai kwana, saboda bala'in cewa a wannan lokacin yaya ɗan talaka zai zo ya ce shi wani abu ne, me waye shi?
To Alhaji, kai ma ka kwana akan sora?
Ni ban kwana ba, amma iyayena su Ɗalha ɗan ƙasa wa'anna suke du'a a gida kamar gidajenmu ɗayan da aka haife mu. Mu nan mu ne tsatsakin NEPU. In ka zo ka ce Sudawa, ka ce Sabon Sara, ka ce Akwa, Kace Jingau, to gaba ɗaya su ne suke akan tsinin maganar siyasa, domin koyaushe za a iya naɗo NPC su shigo su kama mana mutane. Allah ya ji ƙarai tsara ɗan ƙasa, a gabanmu aka zo aka kama shi, aka kama shi, aka dinka jansa a ƙasa. A haka 'yan doka, 'yan gadi ma ba 'yan doka ba, domin lokacin suna nan 'yan gadi ne masu wando ɗan gajere sai cinyarsu a waje. Aka zo aka kama Aminu Sudawa, ina ɗinkinsa, aka zo aka kama shi, shi ma aka ja shi aka kashe shi a ƙasa, a ƙasa a ja, aka dinka yi. Amma nefan nan kullum kaman ƙara ta ake.
Wato NEPU ta talaka ce, NPC ta sarakai.
To shikenan, kai daman ai dan NEPU me ka isa, waye kai, kai dan waye, me za ka yi? Saboda haka, amma daga ƙarshe mu muna cikin wa'anda suka zo suke gadin Malam Aminu. Kullum sai an cika Sudawa an tsare shi, domin koyaushe NPC za su iya shigo mana.
To tsarewar da kuke kwana ake a gida?
Kwana za a yi sai da gari ya waye, kowa ya tafi unguwarsu. Akwai 'yan tandu sumi ko duna, akwai 'yan tudun Nafawa, akwai 'yan gabari, akwai 'yan wannan unguwa ta Sabo Wakilin Tauri. Duk inda ka sani wani shedan ko wani ina abu, to a nan sai an samu wa'anna suka zo suka ba da gudunmawarsu. Ba shekara ɗaya ba, ba haka fa aka dinka yi.
To tsare Malam Aminu Kano da kuke gadin sa, biyan ku ake koko a tsantsar aƙida?
Ai babu ko sisi. Wannan ba za ka zo ku tafi lardin Kano, ni na je ko ina da ni aka yi wannan duk yawon lardin Kano. Saboda haka duk inda kuka je, Malam Aminu za a ƙoƙarta a samu guri a saka shi, amma ku a kasuwa za ku kwana, ba kuma za ku yi bacci ba. In an gama a tashi a sake cin gaba. In buku abin nan ba, NPC su turo da 'yan bangarsu, amma ba sa tunkarar mutanen NEPU, ba sa tunkarar su, saboda a lokacin mu jam'iyyarmu ba wai masu karatu, a wa'annan 'yan tauri da 'yan abu su ne jam'iyyar, domin su za su tsare Malami ne samu damar bayani. Inda aka je a yi lacca a samu bayani, mutanen ƙauyen wani gurin sai sun lulluɓo kansu za su zo, domin idan ka zo ba kai wasa lokacin aka same ka, wallahi in kana noma sai an zo duk an cire kayan nomanka, sai ka zama baka da abin noma.
Kawai dan kana yin jam'iyyar
Saboda kawai saboda kana bin Malam Aminu Kano. Lalata aka yi ta ba ƙaramiya ba, masifar ta yi masifa. A lokacin mutane suka dinga gudu Jas, suka gudu Salo, suka dinga barin garinsu ba don komai ba, su ba za suka dinga zuwa Ghana. Ghana nan in ka duba shi Malam Aminu, Kwame Nkrumah wannan ake cewa Osagyefo, abokin Malam Aminu ne. Mu mun sani akwai masifa ta masifa, akwai su Dafta a Cimalo wannan da shi da akwai wani ɗan Kura ina nan ma shi yanzu Dakta Kura, wa'anna masifar ta sa shi Kwame Nkrumah ya ebe su aka kai su Rasha, suka yi ilimi na bature, suka zama daktoci. Wannan shi ya zo riƙe wannan asibiti na Fage, wanne ne me Kuroda, shi Dakta a Cimalo, Allah ya ji kansa.
Kuroda.
Shi ko wannan shi zo riƙe asibitin nan namu na wannan na cikin gari, shi wannan Dakta Kura. Kuran kuma har yanzu dai ni bana da labarin ya mutu.
To duk wannan gwagwarmayar da aka yi, an kafa gwamnati ne a ƙarƙashin NEPU ko kuwa sai da aka da PRP?
Ai maganan NEPU ai ba ta da sukunin da za ta kafa wani abu. Sai dai Malam Aminu shine gagarabadan majalisa a lokacin, saboda fikirarsa da iliminsa. A nan mu nan tsakanin Sabon Sara da kewayenmu a nan aka zaɓe shi ya zama mimba na House Representative. Saboda haka shine ya zama bulaliyan majalisa a Kaduna. Saboda haka ai a lokacin ɗaiɗaiku ne. Akwai mutum wanne yake da a Jos ya koma Gombe.
Isiyaku Gwamna.
Isiyaku Gwamna, shi ya shiga NEPU, ya ci majalisa. Akwai wannan kuma wanne ya kawo shi Buhari a cikin jam'iyya. Wannan Nas, Wadanas.
Wadanas.
To Wadanas ɗin nan shi ma mimba ne a gurin NEPU. Saboda haka tsiraru ne muke da su 'yan majalisa a cikin jam'iyyarmu. Mu jam'iyya tana hannun NPC.
To Alhaji, yaƙi da aka yi da jangali da haraji, an samu nasara a wannan lokacin?
To ai lokaci wannan ba lokacin NEPU ba ne. Mu gyauran NEPU, mu muka zo muka kafa PRP. Aka kafa PRP, Malam Aminu ya kafa ta. Saboda haka Malam Aminu shi ne muka yi gwagwarmaya duk sassan garin ƙasar nan, ba inda muka shiga ba, ba inda ba mu shiga ba. Mu tafi Kaduna, mu je Babban Dodo mu yi lacca, mu je ina su Gombe, su Bauchi, mu je su Azare, mu je ina, mu kwana a duk inda ba ma so, mu sha ruwan da ba ma so. Kwana muke mu bar kantunanmu, muna da kantunanmu. Mu ne matasan da muka fara gina kasuwanci a Kantin Kwari. Kowa kace waye Ɗan Juma Faya, ai an san mu ne muka bar dukiyanmu, muka bar yara. Lokacin ana harka ta abu, muka zubar da abunmu. Hedikwatar jam'iyyar ta Malam Aminu tana nan, tana kallon kantunanmu a nan gidan shi wannan Garwa. Wane ne Garwa? Shi asalinsa daga Ghana itaso, kuma ɗan nan ne, ɗan Jingau. Shi ya bamu, kuma Malam Aminu ne duk kama musu foundation. Kuna can kuna zaune, ku zo ku kawo dukiyarku garinku, saboda ko ba daɗe ko ba jima ko me ita so kuna da wani asset. Saboda haka yanzu gidan ina nan ya fi hawa nawa, ya fi miliyan dubu nawa. Malam Aminu ne ya ba da shawara aka yi. Shi kuma da yake ɗan halal ne, ya ba mu ofis, mu na youth matasa, mu muka ba mu ofis, aka ba Malam Aminu. Nan ne hedikwatar jam'iyya ta ƙasa, wannan a nan ake karɓan umarni duk daga nan har Legas ɗin da ake cewa sai kana da kaza. Amma dai duk abin da aka yi a nan mu muka aka kafa PRP. Saboda haka bayan
an kafa PRP kenan ka zama ma'ajinta kenan.
Shine ne na zama ma'aji. Aminu Sanka, Allah ya ji kansa, ɗan uwana ne kuma ƙanina ne. Saboda haka shine shugabanta. Saboda haka akwai kataranta.
Shi Bala Sharaɗa.
Shi Bala Sharaɗa, Allah ya ji kansa. Akwai Garba Gwiwa, ina nan ɗan abun nan ne, ina nan da ransa.
Jigawa ko?
Ɗan nan namu ne, nan yankin nan da ake Ɗan Agadasawa ne.
Agadasa.
Bala shi Garba Gwiwa. Kuma akwai ga su nan wa'anna muka yi da su duk yanzu ba ana zaton akwai mutum uku ko huɗu, ba mutum uku, duk sun tafi lahira. Saboda haka mu muka yi gwagwarmaya. Bayan mun kafa gwamnati, sai aka zo, da aka zo sai Malam Aminu kafin a kafa gwamnati Bagauda ɗin nan, sannan ko Turai ka je ba za ka samu guri wannan aka shirya shi irin Bagauda ba, da otal da gidajen kwana Da duk wani abubuwa na nishaɗi. A nan Malam Aminu akwai su Ikoko, shine sakataren jam'iyyar na ƙasa baki ɗaya, da sauran su wane ne in zarafe da sauransu. A nan Malam Aminu aka kafa kwamitin a duba a ga wai mai haraji da jangali da ushira mai suke ƙara wa mutanen Kano da shi. Saboda haka aka tantance, aka gama komai, aka ga cewar zalunci ne da kada talaka zama shi halali a ƙasarsa. Saboda haka shi isa sai Malam Aminu da aka zo rantsar da Abubakar Rimi a filin sukuwa, daman ita jam'iyya ta riga ta tsara abin da za a yi, sai ta ce da shi gwamnan ya sanar cewar mun ɗauke haraji, mun ɗauke jangali, mun ɗauke ushira. A kan lokacin sarkin Kano ina su duk suna zaune da su wannan abun nan manya-manyan wanda suke su ne idan Sardauna. Saboda haka wallahi Abubakar Rimi bai iya faɗa ba. Malam Aminu ina sama isakko daga kan step, isakko ya hau akwatin da ake tsayawa, ya dafa Abubakar Rimi ce, ka ce mun ɗauke haraji, ka ce mun ɗauke jangali, mun ɗauke ushira. Wallahi shi ne ya sami ikon ya dinga faɗa, ya dinga faɗa. Saboda haka sati mai zuwa Malami ne ce ka sa sarkin Kano ya zaga duk masarauta ya gaya musu cewa an ɗauki haraji. Su suke ganin ai wannan magana ma yaya ma za ta yiwu hakimai da abu. Don haka isa aka sarki ya zaga ko'ina ya ce to fa an ɗauki haraji, mun ɗauke, an ɗauke jangali da ushira da abu. Shine muka samu sawaba. To kuma ma na manta tun farko ban gaya muku ba, ban gaya ma cewa shi Sunusi sarki kafin shi wannan sarkin, shi sarki Sunusi igaji mahaifinsa Abdullahi. Saboda haka shi sun tsaya sun ta gwagwarmaya a kan NPC da mutanen NEPU, domin a wannan lokacin in an kawo ka gabansa sai ya ce ka tafi shekara 2, ka tafi shekara 3, ka tafi shekara nawa.
Ɗauri kenan.
Ɗauri na 'yan NEPU kawai ka zagi Sardauna ko kuma ka zagi sarki ko wani abu. Malam Aminu Kano motarsa tana nan, sai ai ɗaura tuta ta jam'iyya ta alamar NEPU. Wallahi wallahi aka sa aka kama, sai da aka kai shi kurkuku.
Shi Malam Aminu.
Shi Malam Aminu. Saboda haka aka ce shi ɗan waye zai ɗaura tuta, tuta zai ɗaura a jikin mota.
Saboda ya ɗau
Muna cikin wannan aka kai shi, sai Allah ya sa aka kai shi kotu. Kotun nan tana nan gurin 'ya'yan Labanis ɗin nan, ita ce kotu guda ɗaya da aka fara yi a Kano, can Miller Road. Saboda haka a wannan gurin aka kai shi. To bature ne suke yin shari'ar. Wallahi inda an mai da shi gurin sarki ɗaure shi zai. Aka ce ai wannan ba baya daga cikin wani abu, kuma abu alamar jam'iyyarsa ce.